Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu akan abubuwan da ke faruwa a nahiyar duniya baki ɗaya. Wanda yanzu haka a cikin labaran namu za mu kawo ma akan abubuwan da ya raja'a yake fama a wato yankin na Afirka baki ɗaya. Wanda babu shakka akan batun wato taɓarɓarewar tsaro wanda ya yi wa wato yankin Afirka baki ɗaya katutu. Musamman wasu ƙasashe da za mu lissafo ma da kuma wasu dalilai da kuma wasu abubuwa da ya danganci wato matsalar tsaro ta yi ƙamari a ƙasar baki ɗaya. Wanda kuma ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ganin wato ta inganta kyakkyawan tsaro a kowace ƙasa, wadda idan ya kasance gwamnati tana mulki, to fa ya tabbata wato tsaro a ƙasar ya ta'allaƙa a kanta, ganin wato ta kawo kyakkyawan tsaro wanda zai taimaka wato ƙasar na ci gaba. Wanda babu shakka a yanzu haka wato masana sun tabbatar da cewa a yanzu haka a kafatanin duniya ƙasashen da suka fi fuskantar ƙalubale na hare-haren 'yan bindiga da kuma sace mutane su ne wato ta farkon wato ƙasar da ta fi yanzu haka ta fi kowace ƙasa wato fuskantar ƙalubale na wato hare-haren 'yan bindiga ita ce wato ƙasar Burkina Faso. Wadda babu shakka wannan ƙasa a yanzu haka tana fuskantar ƙalubale na wato hare-haren 'yan bindiga a kafatanin ƙasar. Sai wato ƙasa ta biyu wato ita ce ƙasar Pakistan, wanda wannan ƙasa ita ma ta kasance tana fuskantar ƙalubale na hare-haren 'yan bindiga da wato ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa, da kuma wato ƙasar Siriya, wadda ita ma ta kasance tana fuskantar wannan ƙalubale na wato taɓarɓarewar tsaro. Sai wato ƙasar Najeriya, wadda ita ma ta kasance tana fuskantar ƙalubale na hare-haren 'yan bindiga. Sai ƙasar Mali, wadda ita ma ta kasance tana fuskantar wannan ƙalubale na wato hare-haren 'yan bindiga, kamar yadda jamhuriyar Nijar ita ma take fuskantar ƙalubale na hare-haren 'yan bindiga da dama. Wanda babu shakka waɗannan ƙasashe suna fuskantar farmakin wato 'yan bindiga na wato kashe mutane da kuma wato mayar da mutane wato bayi da kuma tashin al'umma daga garuruwansu da kuma kafa haraji ga wasu wato 'yan ƙauyuka da kuma wato hana manoma wato nomansu, wanda duk 'yan bindiga na aikatawa a wasu ƙasashen da suke fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, da kuma wato hana makiyaya wato kiwukansu, ko kuma wato su ƙwace masu duka wato shanunsu, ko kuma wato su raba rabi su wato kama rabi su tafi da shi. Wanda babu shakka ka san cewa matsalar tsaro tana mayar da wato ƙasa baya, wanda waɗannan ƙasashe babu shakka suna fuskantar ƙalubale, kuma wannan batu na tsaro ke mayar da wato ƙasashen nasu baya, wanda idan da tsaro to fa babu shakka ƙasa tana samun wato abubuwan shigowa da kuma fita. Kai dai mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda mai sauraro, kawo har yanzu wayannan ƙasashe yanzu haka burinsu kenan da su tabbatar da wato sun kawo kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar. Idan muka faro da wato ƙasar Najeriya, ka san cewa Najeriya ta kasance ƙasa ce mai tattalin arziki da kuma wato yawaitar al'umma, amma sai dai a wannan lokaci batu akan wato tsaro shi yake ci gaba da mayar da ƙasar ta Najeriya baya, domin wato wasu jam'iyyun adawa na ganin cewa jam'iyya mai mulki ta gaza da wato bada wato tsaro a ƙasar ta Najeriya. Sai dai wato jam'iyyar Mai mulki na ganin cewa tana iya bakin ƙoƙarinta ganin ta inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Sai dai Jamhuriyar Nijar ma hakan take, domin babu shakka sojojin da suke mulki ƙarƙashin wato Janar Abdurrahman Tchiani, wanda suka hamɓarar da wato gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, wanda suke ganin wato shugaban ya kasa kawo ci gaba a ƙasar ta Nijar. Sai dai wato a yanzu haka Nijar ta kasance ta samu wato abubuwan ci gaba da zuwan wato mulkin soji, amma sai dai wato matsalar tsaro ita ce har yanzu wato ake fama da ita a ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar, wanda kawo har yanzu sojojin Nijar ba su samu wato nasarar wato tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Nijar ba. To masu sauraro, a nan muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafe da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.